Alhaji, barka da.
A barka dai.
Alhaji, ko shin za ka iya gaya mun idan ka yi aure na farko za ka iya ƙara mata?
A'a, gaskiya ni dai na fi ra'ayin auren mace guda. Sakamakon ina da planning ɗin ya zamana cewa matan da zan aura mun zama ɗaya, ta zama ni, na zama ita. Sakamakon idan na auri mata sama da ɗaya, to fa lallai zan dividing ɗin attention ɗina, kuma za su na creating tension da sauran wasu issues wanda ni gaskiya bana son wani duk abu wanda zai takura mun a marriage life ɗina.
Amma ba kana gudun haka don saboda yanayin sha'anin rayuwa kuma da rashin abinci da wasu abubuwa haka ba?
No, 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 wannan ba shine issue ba, saboda abin da gaskiya nake yi da kuma ƙarfin fafutukata, ina tunanin ci dai da sha dai da karatu da sauransu, gaskiya ba na jin sai dai ƙaddara. Kuma Allah ya ce in dai har ka nema, ka nema a gurin shi, kuma kai ma ka tashi kai aiki tuƙuru, ba zai taɓa hana ka ba. Arziki suna nan a duniya, suna da mugun yawa. Hatta ma ga idan ka yi duba, arzikin da ke ƙasa doron duniya ya fi arzikin da mutane suke buƙata. Kawai dai sai dai in ba mu nema ba. Don haka tsoron talauci wai saboda taƙaita iyali ko aure, wannan baya daga cikin.